Toro, rayuwarka abin Allah wadai ce, abin a tsine maka albarka, don ku bana tunanin ka rabu da iyayenka lafiya. Ka yi harkar tsinantaka kuma dole sai mun tsine maka ya bi ka, don haka Allah ya tsine maka albarka dangane da irin abin da kai wa shehi. Ba mu san ina ka samo asalin da'awar musulunci da har kake fakewa da wasu hadisai kana lulluƙa ma shehi a shari'a kana aibata rasuwarsa ba. Kai kake kallon kamar mutum irin Shehi Ɗahiru Bauchi mai albarka, waliyin Allah, ka ce da shi ba akan tafarkin addinin musulunci ya mutu ba, ka kira shi da jahili, ka kira shi da kidahumi mara basira. Kai yanzu idan mahaifanka aka yi ma wannan, in dai kai dan arziki ne, zaka jure kuma zaka yadda? Yanzu irin wannan abin da kuke, idan ƴaƴansa suka ce za su ɗauki fansa, su kaɗai ba su isa su da Najeriya ba. Saboda haka muna kira ga shugabanni da hukuma a hukumance, ko da ba ma tare da malamansu, ba mu taɓa yi musu irin wannan fasadi da rashin ladabi ba, ba mu taɓa yi musu irin wannan ashariya da cin mutunci ba. Ka manta alƙawarin da ka ɗauka gaban DSS, ka ce ba za ka sake cin mutuncin wani malami ba, ba ma shehi ba, kuma za ka ba da gudunmawa domin samar da zaman lafiya da tsaron ƙasa. Ka manta wannan? To saboda haka muna son ya koma hannun DSS su ƙara bincikarsa, me yasa ya saba wannan alƙawari? Saboda ko ba ɗan arziki bane dama, ya ƙware a cin mutuncin bayan Allah da zagin su da gukun da ma musu ashariya. Idan mu muna taɓa malaman ku, to sun taɓa girman manzon Allah ne. Sai mun kawo hujja mun kafe akan abin da suka yi, sannan mu yi maganar su. Abin da muke faɗa shi kuke ɗauka a matsayin cin mutunci. Amma shi yanzu idan aka ce kawo hujja akan abin da Shehu Ɗahiru Bauchi ya masa wannan cin mutuncin, bai isa ya kawo ba. Saboda haka self interest ne irin nasa ya masa wannan cin mutunci, kuma ba za mu bari ba sai mun ɗauki mataki. Saboda in hukuma bata ɗauki mataki ba, nan gaba kaɗan in muka yi musu abin da ya fi wannan, kun ga mun riƙe nasa a matsayin hujja, zai zama mana lasisin da za mu yi cin mutunci, mu yi musu ashariya, mu zazzage su, mu yi musu duk kalar nau'i rashin mutunci da rashin tarbiyya da suka aikata mana, kuma ba tare da an ɗauki matakin komai ba, domin muna da hujja kuma mun kafa shaida, mun kuma ba da hujjar mutum. Yanzu a ɗauki mataki a kansa a bayyana mu gani. Duk irin gatansa, in ya ciwo bayan Allah mutunci, ya kamata a ɗauki mataki a kansa, saboda mun san yana da ɗaurin gindi daga wurin malaminsa wanda yake da hannu a gwamnatance yake tare masa duk irin abin da yake faruwa, mun sani. In ba haka ba, irinsa bai isa ya fito ya ci mutuncin irin Shehu Ɗahiru Bauchi ba, wanda yanzu 'ya'yansa da jikokinsa in suka ce siyayya gashi ɗanye ma wani ba zai samu ba. Kun ga kenan idan har za su ce za su yi fito na fito da mutane masu zagin iyayensu, to sai su tashi ƙasar nan ma baki ɗaya. Inda su suka koyo ta'addanci irin na ƙungiyar Izala, yau su ɗauki makamai suna yaƙin bayan Allah a cewar sai sun shiga aƙidar su, to da yau sun tashi ƙasar nan sun addabi duniya baki ɗaya, saboda suna da yawan da ya isa su yi haka nan ɗin, kuma ilmance suna iya kafa hujja. Ballantana kuma addini ya ba kowa dama ya addininsa kuma ya aƙidarsa. La ya kira fi dini, Allah ya ce babu dole addini, ballantana kuma aƙida. Akan me zaka kafa hujja da wasu hadisai na ƙarya wanda ba akan Shehu Ɗahiru Bauchi suke magana ba? Idan suna magana akan mamata da rayayyu, sun yi magana akan Shehu Ɗahiru Bauchi ne da zaka ɗauko ka jingina masa? Wayannan hadisai naka ba su isa ka kafa hujja da su ba wai dan ka kare kanka. Abin da yasa za mu sassauta muku a yanzu, ba za mu mayar da tashanci irin abin da kuka yi ba, saboda mun ga akwai wasu masu hankali daga cikin malamanku, irin su Kabiru Gombe, irin su Balalau, irin su Jalo Jalingo, irin su Ali Isa Pantami, duk sun fito sun yi ta'aziyya da fatan alkhairi da addu'o'i. So in ana sara ya kamata a dinga duba bakin gatari, hakan yasa za mu raga maka, amma muna jira mu ga irin matakin da za a ɗauka.
Kai, idan mahaifiyata yau za ta mutu akan bid'a, na rantsa da girman Allah ba zan yi mata addu'a ba. Babu ko rakiyar ga wata ba zan yi ba. Zan je in ci gaba da sabgar kasuwanci na ne. Me ya haɗa ni da ita? Tana yar bid'a. Ka gane cewa addinin musulunci, aqida ta alwala wal bara wajibi ce sai an tabbatar da ita. Abu Ubaida, Abdullahi Amir bin Abdullahi bin Jarrah ya kashe mahaifinsa a yaƙin Badar, ko manzon Allah saboda wannan ya ce da kulli ummati amin wa amiru hadhihi umma Abu Ubaida. Kai ne an ce ka kashe mahaifinka, mahaifinka yana aikata bid'a, ka kira sa zuwa ga ya bari, bai bari ba, kuma ka tsaya kana nema masa gafara. Ka tsaya kana ne babu maganar ka in ka nema masa gafara, kana nema masa gafara, ka zama mai sabo, sai ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda dan bid'a ne. Mushriki ba a nema dukkan wanda yake Allah yana ko ina.
Shage dan takurariya, yan kisar masifa da bala'i. Wallahi malam, ko baka son kai zagi wannan, kaga yadda yake son fatar da mutane sai ka zage shi, saboda gaba ɗaya la'antar Ubangiji ta gama hawansa. Ka duba ƙaramin yaro irin wannan malam, ɗan shekara 10 zuwa 12, wanda ko wando bai gama iya sawa ba, ya kafa wata uwar hula yadda ka san ya kafa kwando. Da hanci ko yake magana, amma ya rantse sai ya batar da bayan Allah. Wai kisa yake kawo ta 'ya'yan da suka kashe iyayensu a wurin yaƙi, wanda wayannan iyayen nasu kusan takurawa manzon Allah ne, su suke neman su kawo ma annabi hari domin su kashe shi. Sai Allah ya ce to tunda sun matsa muku, sun zalunce ku, to ku yaƙe su. Uzina lil ladzina yuqatiluna bi annahum zulimu. Allah ya ce tunda sun zalunce ku, sun matsa ku, to kuma ku yaƙe su, ku kashe su.
Amma haka kawai mutum kuma wa'annan wayanda wannan kisa take magana a kansu ba musulmai ba ne, wayanda suke kawo mu annabi hari ne, saboda annabi ya kira su zuwa ga tafarkin Ubangiji sun yarda. To mu yanzu mu ba musulmai ba ne, yan ɗariƙu masu la ilaha illallah, in ka wuce yan ɗariƙa kuma wani irin musulmi kake nema? Yanzu musulmi dan uwanka kake neman a kashe? Wayannan ire-iren yaran da irin su Baffa Hotoro su ne asalin jinin Muhammad Yusuf, wanda yanzu wannan yana samun dama yanka uwarsa da ubansa zai, saboda ba tafarkin su ɗaya ba. Allah ka tsine mu irin waɗannan, la'anta ta tabbata a gare su. Ku guji saka 'ya'yanku a makarantar irin waɗannan mutane, kyankyasar masifa da bala'i. Kun ga abin da Izala ta haifar, ƙaramin yaro zo ya kafirta iyayensa, har yana cewa ba ruwan shi da uwarsa, me ya haɗa ta da shi? Tun yana ɗan ƙaramin sa fa ka gani. Yanzu wannan da ya zaran ya girma, Allah kaɗai ya san masifar da zai haifar. Tun yana ɗan ƙaramin sa ya baranta da uwarsa, ya ce da ya raka ta jana'iza, da ya raka jana'izar ta gara ya je wurin kasuwancinsa. Kaga irin wa'annan, idan ka tsaya ka duba asalin kisar tarihin rayuwarsu, zaka samu ya'yan shegu ne, ba akan tafarkin addinin musulunci aka haife su ba. An haife su ta hanyar banza, watakila aka yadda su wasu suka zanta, ko kuma sun taso babu tarbiyya baki ɗaya, ba san darajar iyayensu da darajar bayan Allah ba. Saka su a cikin irin wa'annan makaranta ta wannan mummunar akida, wai salafiya kenan, wai wannan su ne masu irin tafarkin salafiya. Abinda suke nufi da salafiya, masu koyi da asalin kaifin halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan shine halin annabi. An juya tarihin musulunci ya koma zuwa yaƙi da zalunci, wanda yaƙin nan ko da annabi zai yi shi sai da kafirai suka takura mai, suna bin sa yana gudu, shi da sahabbansa suna boyewa, sannan sai da Allah ya ba su izini ya ce su rama. Yawwa, wannan jan hankali ne na musamman da kuma ankararwa zuwa ga 'ya'yan shehi da ɗaukacin almajiransa baki ɗaya. Allah ya ƙara masa gafara. Kada ku kuskura wasu 'yan aunaka aunaka su daren muku da sunan wai sun zo yi wa shehi addu'a ko sun zo yi muku ta'aziya. Duk wanda zai ta'aziyarsa ko ya turo da addu'arsa, to ya turo daga nesa. Mun gode, Allah ya ba da lada. Don kun san mutanen nan ba imani ne da su ba, mutuwar ma ba su raga mata ba. An gan ku da wani abu, yanzu za a zo wurin ku a ce an yadda ku musulmai ne, bayan an gama kore ku daga cikin addinin musulunci. Ku duba, tun shehi yana raye ma suke ƙoƙarin kashe shi, suke tallata mutuwarsa, sun gama ɗaukarsa sun kai shi bakin boda. Yanzu a zo a ce muku an gane musulmi ne, an zo a yi muku addu'a. To ko da Allah ya sa sun zo din, kada kwandala ta shiga tsakaninku da su. Yawwa, dan yanzu za a fara yin aikin Allah. Duk wanda zai ziyara ko zumunci, to ya zo ya yi muku dan Allah, ya zo ya ta'aziyarsa ya koma yadda ya zo haka zai koma. Allah ya sa mu dace. Yan uwa, ga sarkin masoya manzan Allah cancantacce na duniyar Kannywood, shi ma yana miƙo mana ta'aziyarsa, wato Sayyidi Tijjani Faraga, yana yi wa yan uwa ta'aziyya na dangane da babban rashi da aka yi mana na sahibu zikiru, sautin Islam, Khadimul Qur'an na duniya baki ɗaya, wala mushehu Layar Bauchi radiyallahu ta'ala anhum. Allah ya kara masa kusanci da karama da darajoji da martaba da yadda da rahamar Ubangiji ta kara lulluɓe shi baki ɗaya, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya samu a cikin inuwarsu baki ɗaya.
A madadin dukkan masoya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam na masana'antar Kannywood, muna miƙa ta'aziyyar mu na rasuwar shehunmu Shehu Ɗahir Bauchi radiyallahu ta'ala anhu ga iyalan gidansa da gwamnatin jihar Bauchi da jama'ar jihar Bauchi da jama'ar arewacin ƙasar nan da ma ƙasar baki ɗaya da jama'ar Afirka gaba ɗaya da duniya gaba ɗaya. Muna miƙa ta'aziyya, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji ƙan shehu, ya ƙara kusanta shi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ƙara jaddada rahama gare shi. Haƙiƙa mun yi rashi, duniya kuma ta yi rashi. Samun wanda zai maye gurbin shehu sai dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya bamu a cikin shehunanmu da suka rage. Alfarman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, muna kowa da kowa ta'aziyya. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya ƙara kusanta shi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Bayan mun saurari wannan ta'aziyya, shi ma mune masa fatan alkhairi, kuma Allah ya ba da ladar zumunci da wannan ziyara da yayi da kuma ta'aziyarsa da ya turo. Allah ya saka da alkhairi. Muna son uwa za mu dan yi tsokaci dangane da wasu maganganu da makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi dangane da kadiya da ta taso ta masu yaban manzon Allah. Muka ji wani yana cewa za ka ga wasu fasikai dan Kannywood ko mutanen banza ko wasu waɗanda sun gama yawon iskancin.
Su daga baya su dawo su ce su masu yabon manzon Allah ne. Kowa sai ya ɗauko bakinsa mai tsami ya ce yabon annabi yake. To mu buƙatar mu a kullum a shiryu. Duk wanda Allah ya sa ya gane tafarkin gaskiya, ya daina abin da yake na kuskure, ya dawo kan hanya, to ya kuma wanda yake kan hanya na da. Abin da Allah yake so kenan. Kullun jawo mutane a jiki ake, ba kore su ake ba. Duk wanda ya riga ya shiryu, Allah ya shirya da shi har ya kama tafarkin yabon manzon Allah, inda ya iya, to ya samu babbar hanya kuma ya samu hanyar tsira idan ya riƙe. Saboda haka ga falalar zikiri da yabon manzon Allah da kuma daga sautin murya. Babu fadalar zikiri bi rafa'i sautihi, wato babin yabon manzon Allah da kuma daga sautin murya a cikin sa. An samu sabon ma'aiki alaihi salatu wassalam tare da manzon Allah a cikin masallaci. Wani daga cikin su yana daga sautin murya yana yabon manzon Allah, yana zikirin Allah. Sai yan uwansa suke tsangwamar sa, sai suke ce da shi: "Laula ka fara haza bi sautihi, yaya kana daga mana sautin murya kana damun mu, baka gudun ka kuskure ne ka yi sabo?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin su suna takaddama, sai ya ce da su: "Balhu awafullah." Ya dakatar da su ya ce: "Ku ƙyale shi ya ambaci ubangijinsa, ina jin daɗin ambatan Allah da yake, ni masoyin Allah ne, ina son ambaci Allah, ka ci gaba." Kamar yadda za ga wata rana a masallaci in ka je ko masallacin juma'a, za ga wani zakiru ba ruwansa da kowa, kawai abin da yake ambatan Ubangiji. In ka gan shi za ka yi masa kallon tababbe. To ga irin falala da rahamar da ake samu da masu yabon manzan Allah. A ci gaba da yabon manzan Allah da zikirin Allah. Wata rana wannan sahabi ya yi wafati, sai Annabi alaihi salatu wassalamu ya je ziyarar makabura. Ya yi wafati, an binne shi da tsawon lokaci. Ma'aiki yana zuwa ziyarar makabarta ya yi musu addu'o'i saboda samun rahamar Ubangiji. Sai ya hangi wannan kabari na wannan sahabi da yake ambatan Allah yana yabon manzan Allah. Sai ya fara ziyararsa, ya duka ƙasa, sai ya dan tona ƙasar kabarinsa, sai ya ɗebo ta tsakiya tsakiya, ya ganta da haske da laushi da sanyi da duk wata ni'ima da ake nema ta ƙasa ta dausayin aljanna. Ya ga ƙasa ta dausayin aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake cewa bai san gaibu ba. Sai ya daga wannan ƙasa a hannunsa na dama yake nuna a sahabban. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: "Hallimu unzuru ila akikum, hallimu unzuru ila sahibikum, ku zo ku gani falalar da dan uwanku ya samu, ku matso, ku matso, ku zo a guje ku ga irin falala da rabon da dan uwanku ya samu mai ambaton Ubangiji. Hallimu unzuru ila sahibu zikrillah, ku zo ku matso kusa ku ga irin rabon da ya samu wanda yake daga sautin murya wajen yabon manzon Allah yana ambato na, kuka ce ya bari ya sassauta murya." Kaga wannan falala ce wacce mai zikirin Allah ya samu, yana yayi a gaban manzon Allah. Falala ta farko ba a hana shi ba, ya samu lasisin yabon manzon Allah, Annabi ya yarje masa, sannan gashi Allah ya yarda da shi, ya ba shi falala ta dausayin gidan aljanna. Saboda haka mai ambaton manzon Allah da masu yabon manzon Allah, dan Kannywood ne kai ko ma wani irin mutum ne kai, yayin da Allah ya ganar da kai ka shiri, to ka dawo cikin masoya manzon Allah, muna tare da kai. Annabi yana son ka, yana son mai ambaton Allah, mai yabon manzon Allah. Ba a korewa Annabi jama'a. Allah so yake kullum mu zama shiryayyu, mu dinga ambatansa, mu yawa Annabi salati. Tun a daren jiya dandazon masoya manzon Allah sun cika garin Bauchi, wanda suke jira a sallaci jana'izar Maulanmu Shehu Dahiru Bauchi, wanda aka gabatar a babban stadion na Tafawa Balewa da ke garin Bauchi. Gari ya cika ya batse, an rasa masaka tsinke, wanda za a gabatar da jana'izar sa bayan sallar Juma'a misalin ƙarfe 3 na rana, da ake jiran saukar Shehu Sharif Saleh domin ya sallace shi kamar yadda Shehu ya bar wasiya. Wannan taro ne wanda ya yi albarka, abin alfahari ne a gare mu, abin mai koyi da su ne. Mu roƙi Allah ya ba mu albarkaci irin nasu, domin samun irin wannan taro na rahamar jama'a to sai wanda Allah ya rabauta, sai wanda Allah ya azurta shi da irin wannan haske. Muna fatan Allah ka ba mu albarkacin su, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan taro da daga kan shugaban kasa zuwa mataimakinsa zuwa gwamnonin jiha zuwa sarakunan ƙasar nan baki ɗaya sai da suka halarci wannan taro domin albarkar Shehu Dahiru Bauchi. Saboda haka wannan albarka ce ta Alkur'ani, albarka ce ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayanda suke taya mu da sharing sakonnin mu yana isa muke samun addu'o'i daga gare su da ƙarfafa gwiwa. Ya Allah, duk wanda ya sharing wannan sako, Allah kai wa iyayensa gafara. Allah ka sa mu gama lafiya baki da albarkacin manzon Allah. Mu ƙara addu'o'i akan addu'o'i. Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa gafara, Allah ya sanya ya makwanci, Allah ya haskaka shi albarkacin masoyinsa Annabi Muhammadu. Mu kuma Allah ya ba mu haƙuri da juriya, kuma Allah ya ƙara kawo mana madadinsa albarkacin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan abin alkhairi ne, abin alfahari ne, abin aikoyi da su ne akan tafarkin da suke. Wannan kadai ya isa ya nuna maka alamun cewa rahamar Ubangiji tana tare da duk wanda ya bi Allah akan tafarkin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Istighfari da salatin manzon Allah abin a riƙe shi ne, saboda ku dukkanin wanda yake suka ga wannan tafarki to bai yi albarkar da Shehu Dahiru Bauchi yayi ba. Duk ƙasar nan babu taron da aka taɓa yi irin nasa da kuma wani albarka da karamomin da Shehu Dahiru Bauchi ya samu. Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya ba mu ikon mu bi shi, domin abin aiki ne, sai kawo Allah aiki sannan Allah zai sakanka maka da mafi alkhairin abin da kai. Yau a rayuwar nan ko da mutum ba shi da iyayen da za su zauna su yi masa faɗa, matsawar yana ɗaukan shawarar 'yan uwansa, to ba zai tabe ba.
Kuma akasarin abin da yake wahalar da mu a rayuwa barin tafarkin Ubangiji. Mun tsallake abin da Allah ya sharɗanta mana, muna aikata son zuciyarmu da tunanin wayewa, sai mu dinga yaɗa fasadi, wato barna a doron ƙasa, amma ba mu sani ba. Kuma akasari ba wai ba mu da masu gaya mana gaskiya ko su ba mu shawara ba ne, amma suna tsoron abin da za mu yi musu na martani. Saboda da yawan ku kun kware wajen mai da cin mutunci da martani ga waɗanda suka faɗa muku gaskiya. Tunanin abin da kuke kan layi kuke aikatawa mai kyau ne, kuma hakan duk ba daidai ba ne, kuskure ne. Yanzu misali kun ɗauki kanku kun je gaban harami kun tsitsine wa kanku, ba kwa tunanin la'antar Ubangiji ce take kewaye da ku duk irin abin da kuke? Da duk wanda ya rabe ku ko kuka yi mu'amala da shi ko zamantakewar rayuwar ku ta aure dole ta dinga lalacewa. Saboda haka ku koma ga Allah a shawarce, ku je ku yi kafara akan abin da kuka yi na tsine wa kanku da kanku. In ba haka ba, matsaloli ma yanzu kuka fara gani. Ku duba nation ɗinmu na arewa, gashi nan kullum ƙara taɓarɓarewa yake, ana ƙara ci baya, amma kun tsaya kuna ɓata lokacin ku wajen wulaƙanta aure. Abin da kuke wulakantar da aure ne. Sai dai Bahaushe ya ce dama garin banza a farau banza yake karewa. Haɗuwa ce ta midiya, auren midiya, tallar midiya, kuma rabuwar midiya. Ta yaya abin zai yi karko? Kai za ka fito a duniya ka yaɗa irin abin da kake so, matanka su yaɗa irin abin da suke so, kuma ka ce a zauna lafiya su yi maka biyayya. Ta yaya haka za ta samu? So ya kamata ku gane wannan rayuwar da kuke yi duniya tana yaɗawa, abin tambaya ne a wurinku ga Ubangiji. Allah zai tambaye ku, wannan ɗaukakar da na baku me kuka yi amfani da shi? Asamin ne a gare ku, ku je ku zauna ku yi tunani, ku yi wa kanku nazari, ku tuhumi kanku da kanku. Wai daga lokacin da kuka fara harkar midiyan nan har duniya ta san ku kuka ɗaukaka zuwa yanzu, wani irin sako kuka isa? Me kuka amfanar wa addinin musulunci? Wani irin tarihi kuka bar wa 'ya'yanku da jikokinku wanda in sun zo za su gani? Abin Allah wadai ne su yi tur da shi, su ji bakin ciki, su tsitsine muku, ko kuma abin da kuka yi na alkhairi ne wanda za su yi fankama su yi alfahari cewar kun bar wa addinin ku wani abu? Ku masoya annabi ne, to me yasa ba a ga soyayyar annabin a tare da ku ba? Ku fito ku faɗa a baki kawai ku ce kuna son manzon Allah, ba kwa koyi da shi, ba kwa kyakkyawan ɗabi'u. Shin wannan son annabi ne? To wannan shawara ce a gare mu baki ɗaya, kamar yadda muke fatan duk waɗanda suka ga kuskuren mu, sama da mu kake ko ƙasa da mu kake, ka gaya mana, a shirye muke da mu ɗauka. Haka zalika in mun hango abin da ba daidai ba akan kanmu, yau arziki ne ma ka samu a ce dan uwanka musulmi ya fito ya ganka akan tafarkin da kake, abin da na kuskure ya gaya maka gaskiya. Abin da kuke na yaɗa baɗala, yau da a ce ƙasar Najeriya shari'ar musulunci ake da ita, abin a ɗauki mataki ne akan ku. Amma gashi kullum yaɗa fasadi kuke, kuna ɓata tarbiyyar al'umma, har kuna alfahari kuna kiran kanku da 'yan kwalta. Kun zama 'yan bariki baki ɗaya, kun kangare, kun daina ɗaukan gaskiya. Yau idan Allah ya karɓi rayuwarku a cikin wannan tafarkin, me za ku gaya wa Ubangiji? To Allah ka yafe mana baki ɗaya, Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Muna ƙara mika ta'aziyar mu ga daukacin al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, khasatan yan dariƙan Tijjaniya, khasatan kuma iyalai na Maulan Mushari'ar Usman Bauchi. Allah ji gan shehi, Allah ya gafarta masa. Kamar yadda na faɗa a jiya cewa mu ba mu rasa Maulan Mushari'ar Usman Bauchi ba, saboda lallai abin da shehi tafi ya bar mu akai akai za mu tsaya. Duk wanda ka ji na kukan ya rasa shehi, to bai tsaya akan abin da shehi ya ajiye shi ba ne. Kuma alhamdulillah yan uwa, kun ga yadda aka gudanar da jana'iza na Maulan Mushari'ar Usman Bauchi, wanda masarautar Bauchi da kanta ta fito take cewa tun da aka yi Bauchi ba taɓa tara jama'a, Bauchi ba taɓa ganin jama'a irin abin da Bauchi ta gani yau na jama'a ba, ba taɓa samun jama'a irin na wannan karo ba. Wanda suka je taro ko wanda suka je jana'izar Maulana Sheikh Usman Bauchi, idan su ya ga abin da ya gani. Sannan kuma ga sako daga Imamu Shafi'i, daga Imamu Ahmad, Imamu Ahmad nake nufi, saƙon Imamu Ahmad zuwa ga 'yan bidi'a. Dama Imamu Shafi'i ya ce, qulu li ahli bid'i, ku gaya wa ma'abota bidi'a, bainana wa bainakum yawmal janaiz, tsakaninmu da ku ranan jana'iza. Ranar jana'iza ne za a bambance tsakanin zare da abawa. To alhamdulillah, yau kun ga abin da idan ku ya gani, kun ga jama'an da ku gani. Dan bid'a ba zai tara wannan jama'a ba, wallahi dan bid'a ba zai iya kiran wannan jama'a ba. Mulana Sheikh Usman Bauchi yana raye ya tara jama'a makamancin wannan, baya nan ya tara jama'a makamantan wannan. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, mu tsaya akan abin da shehi ya daura mu akai, mu almajiran shehu, ko mu ce almajiran almajiran shehi, mu tsaya akan inda shehi ya ajiye mu. Allah ya saka wa shehi da alkhairi, abin da shehi yayi na alkhairi Allah ya riskar da shi zuwa ga kabarin Maulana Sheikh Usman Bauchi.
Allah ya kusanta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kun san su sun fi kusa da biɗa, su sun fi kusa da biɗa, amma kullum za a tashi ɗan biɗa, ɗan biɗa, ɗan biɗa. Da Imam Ahmad ya ce tsakaninmu da su ranar jana'iza. To muna so su kawo mana daga cikin mutanen su wanda ya tara irin wannan jama'a, wanda ba dan biɗan ba, wanda ba dan biɗan ba, su a wajen su, su kawo mana irin jama'an da ya tara. Ko ba su da malamai ne? Saboda haka mu tsaya inda Allah ya ajiye mu. Alhamdulillah, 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 mun gode. Allah ji kan shehi, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya ba mu haƙuri na rashin Maulana Sheikh Usman Bauchi. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri.
Kai, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kai, zan yi amfani wa, sorry jama'a, kun ji ban yi sallama ba. Akwai abubuwan da suke ci na guda biyu da zan faɗa. Na ɗaya, zan miƙa ta'aziyya ta ga wannan babban malami, mashahurin malami, babanmu, kakanmu, Shek Dahiru Usman Bauchi. Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Abin da ya wanda ya gina musulunci da shi, Ubangiji Allah ya bashi lada 100 bisa 100. Ubangiji Allah ya sada shi da masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina mika ta'aziyya ta a wajen iyalansa da ma duniya gaba ɗaya, domin wannan ba ƙaramin rashi muka yi ba, babban rashi muka yi na wannan malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Domin duk wanda da yake da shekaru iri irin nawa da sama na nawa, in dai shekarar ka 60 ko 70 ko 65 ko kai har zuwa 70, wallahi tasowa kai kaga Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana karantarwa, yana ilmantarwa, yana faɗakarwa. Kuma Allah ya ba mu nisan kwana mai albarka irin na wannan malamin. Allah ka samu dace, Allah ka sada shi da fiyayyen halitta. To zan juyo magana ta kan wannan malamin, ko kuma in ce kan wannan yaron. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, yanzu na daɗa tabbatarwa Baffa Hotoro kai ba malami ba ne. Yanzu na daɗa tabbatarwa, idan har muna da ire-iren ku a cikin malamai da ake kira malamai, arewacin Najeriya babu inda za ta je. Na rantse da Allah, yanzu na daɗa rena hankalinka da wayanka. Yanzu na daɗa rena hankalinka da wayanka. Saboda na farko dai kana kiran kanka mai ilimi ne kai.